وطهر بيتي.
Tun lokacin da Allah Ta'ala ya nusar da badaɗinsa Annabi Ibrahim alaihi salam gurin da zai gina ɗakin Ka'aba, ya shiryar da shi ya kuma yi masa izinin ya gina shi, sai ya umarce shi da tsarkake ɗakin na Ka'aba daga dukkan alamomin shirka da gumaka da dukkan nau'o'in dauɗa da ƙazanta. Har kwanan gobe, musulmi sun kasance masu nuna matuƙar damuwa da kulawa ta musamman ga al'amuran masallatan harami guda biyu masu daraja, wato masallacin Ka'aba a garin Makka da masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ke garin Madina. Tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya sanya masallacin haramin Makka ya zama aminci ga talikai. Musulmi na tururuwa zuwa ga wannan masallaci, suna komawa garuruwansu suna masu shauƙi da marmarinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina ɗakin Ka'aba ga kansa, ya kuma ƙwallafa so da ƙaunar ɗakin a zukatan masoyansa. Da an ambaci masallaci mai alfarma na Makka, sai su shiga begensa, suna faɗin garin daɗi na nesa, suna kukan zuci. Lalle Allah ya karrama ƙasar da wannan masallatai guda biyu masu alfarma suke. Allah ya sanya ta ta zama abar soyuwa ga zukata, abar alfahari ga mutane. Duka wannan sun samo asali ne tun zamanin Annabi Ibrahim, a lokacin da ya ba da shelar a riƙa zuwa aikin hajji har ranar da Allah zai gaje ƙasa da abin da ke cikinta. Mahukunta ƙasa mai tsarki sun ware ofishi na musamman, wato ofishin kula da tsafta da shimfiɗin masallatan biyu, don kulawa da raya waɗannan masallatai masu alfarma da kuma jin daɗin maziyarta, wadda taken wannan ofishi shine waɗan hirbaiti, ma'ana kuma ka tsarkake ɗakina, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Don tabbatar da cikakkiyar kulawa da tsaron lafiyar maziyarta masallatan biyu, wannan ofishi ya tanadar da kayayyakin aiki na zamani da tsara yadda za a gudanar da aikin cikin nasara, ta yadda ma'aikatan ofishin ke samun ƙwarin gwiwar gudanar da ayyukansu cikin walwala da nishaɗi da haba-haba da maziyarta. Hakika kulawa da alhazai da masu zuwa umara yana buƙatar ƙwazo da aiki tuƙuru, duba da yawan jama'ar da ke tururuwa zuwa masallatan biyu a tsawon shekara. Wannan ne ya sa ofishin kula da tsafta da shimfiɗin masallatan biyu ya zage ba dare ba rana wajen ba da horo na musamman ga ma'aikatansa, ciki har da ma'aikatan wucin gadi. Banda waɗannan, akwai wasu ma'aikatan maza da mata da yawansu ya kai 2,700. Da kuma masu kula da su kimanin jami'ai 360 maza da mata, waɗanda ke aiki ƙarƙashin kamfanonin da su ma dai hukumomi suka ba su aikin kulawa da ɓangarori daban-daban na masallatan. Wannan hukuma na ba da kulawa ta ƙwalisa a ciki da harabar masallacin na Ka'aba, tare da samar da kayan aiki na zamani kamar motoci masu aiki da lantarki kimanin guda 40 da kuma amalanken zamani kimanin 120 don kwashe sharar da jama'a ke jefarwa. Banda waɗannan, akwai injinan wanki kimanin guda 60 na wanke masallaci mai alfarma da harabobinsa. A dunƙule a iya cewa ayyukan wannan hukuma ta tsabtace masallatan biyu da shimfiɗunsu sun haɗar da wankewa da kuma kula da shimfiɗu da kwashe shara da goge-goge da shafa kayan ƙamshi. A kowace rana ana wanke masallatan biyu sau huɗu, kama daga filin ɗawafi da Safa da Marwa da kuma dutsen Safa. Tsabtar masallacin ba ta tsaya nan ba, domin kuwa ana tsabtace harabar waje da guraren shan ruwa. Guraren alwala kuwa ana wanke su kimanin sau 5 a kowace rana da wani irin omo na musamman. Haka zalika ana wanke banɗakunan masallacin na Ka'aba sau 4 a kowace rana waɗanda yawansu ya kai kimanin 14,000. Wannan aiki baya tsayawa duk da yawaitar maziyarta a lokutan azumi da aikin hajji. Kuma ayyukan kula da tsabtar masallacin ba sa haifar da tangarɗa ga masu aikin umara ko hajji. Saboda ƙwarewa da kuma hazaƙar masu aikin tsabtar masallacin, duk girman filin ɗawafi, kafin minti 30 an kammala tsabtace shi tsab. Ana wanke dukkan hanyoyin shiga cikin masallaci mai alfarma da ƙasansa da manarorinsa da ƙofofinsa da matattakalan hawa ginin sama da fuskar masallacin da filoli. Haka kuma ana tsabtace magudanan ruwan da aka yi amfani da shi da kuma fesa wani ruwa na tsabtace muhalli da maganin kashe ƙwari da cututtuka. Tudun gine-gine da ake wankewa a kullum ya kai kimanin mita murabba'i 700,000. Idan kuma aka kammala aikin faɗaɗa masallaci da ake yi, tudun zai ƙaru zuwa mita murabba'i 1,800,000. Wanke ɗakin Ka'aba. Ana wanke ɗakin Ka'aba ne ƙarƙashin kulawar sarki, wato hadimin masallatan harami guda biyu, sau biyu a shekara, da wani irin ruwa da aka cakuɗa shi da turarukan alfarma na alwardu da al'ud, a kuma cakuɗe da ruwan Zamzam. Ana zuba ruwan wankin Ka'aba ne cikin masakai na diamond waɗanda ake ƙera su takanas don zuba ruwan wankin ɗakin Allah. Masallacin harami da harabarsa ana shimfiɗa taburmin sallah kusan 30,000 masu launin kore, masu tsadar gaske, bayan an kashe ƙwayoyin cutuka da za a iya kamuwa da su. Ana musu wannan wanki ne sau uku a kowace rana, kuma an ware injin wanki na zamani na musamman don wanke taburmin sallar harami. Kuma ana bin matakai biyar na tsabtace taburmin, farawa daga kaɗa ƙura da gusar da turɓaya, sannan a wanke su, daga nan sai matakin busarwa, sai kuma a shanya su a rana. In aka yi haka ne sai a ƙara naɗe su don sake shimfiɗa su. A kowace rana akan fitar da datti kwatankwacin ton 25 daga masallacin na Ka'aba. Amma a ranakun azumi da aikin hajji akan fitar da dattin da ya kai kwatankwacin ton 90 a kowace rana. Ma'aikatar ta kula da tsabtar masallatan da shimfiɗinsu ta samar da guraren zuba shara kimanin 2,000 kafin a kwashe su daga masallacin da wajensa. Haka zalika an tanadar da ledojin saka takalma waɗanda ake karɓar su a ƙofofin shiga harami. A lokutan cunkoso kamar lokutan azumi ko hajji, ana amfani da ledoji kimanin miliyan 2 a kowace rana. Wannan ma'aikata tana tsayuwa wajen gogewa da shafe ƙofar ɗakin Ka'aba da Maƙamu Ibrahim da fitilun da ke kan Hijir Ismail da ƙofofi da kuma kantocin ajiye alƙur'anai da sauran kayan ƙyale-ƙyale na diamond su riƙa sheƙi. Haka kuma ana shafa shingaye da ake gindayawa a ciki da harabar masallacin don kiyaye zirga-zirga, su ma suna sheƙi. Ana shafa turare a jikin Ka'aba mai daraja da Hajarul Aswad da Multazam da Rukunul Yamani da mafi tsadan nau'ukan turaren wardu da al'ud a kowace rana. Su ma maziyarta ana shafa musu turare, kuma ana kunna turaren wuta, ana kuma fesa turare a shimfiɗin masallacin da hanyoyin shiga. Ana amfani da turare da yawansa ya kai lita 2,000 a kowace rana. Wannan ƙoƙari da aka daɗe ana yi kuma ba a gushe ba ana yin sa har kwanan gobe, yana wanzuwa ne kaɗai da falalar Allah da datarwarsa a farko da ƙarshen lamari, sannan kuma da ƙoƙari marar iyaka da jagororinmu na gari waɗanda suka yi imani da cewa yi wa masallatan Ka'aba da na Madina hidima ita ce ɗaukakarsu. Sannan sanya ido da bibiyar yadda aikin ke gudana a koda yaushe daga babban shugaban ma'aikatar kula da al'amuran masallaci mai alfarma na Makka da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mataimakinsa akan kula da al'amuran masallaci mai alfarma. Sannan sai kuma ƙoƙarin wasu mutanen da suka riƙi hidima ga masallacin Ka'aba mai aminci da kuma yin aiki tuƙuru don jin daɗin maziyarta ɗakin na Allah, suna masu neman kusanci zuwa ga Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan al'ummar ba za ta gushe ba tana cikin alheri matuƙar sun girmama wannan wuri mai alfarma iyakar girmama shi. Idan kuma suka bar shi, suka tozarta shi, to sai su halaka. Ahmad da Ibn Majah suka ruwaito shi.
وطهر بيتي.